Lafiya.
Amin, amin, akramakumullah. Daga cikin bayanan da kuka ɗauko wancan darasi, la'alla za mu ci gaba a kai dangane da idan aka yi aure bayan an zo a gida. Shin akramakumullah, wani irin abubuwa ne wanda za su taimaka wurin dawwama wannan aure a cikin kwanciyar hankali da son juna da mutunta juna? Wani irin dalilai ne wanda za su sa aure ya dawwama kuma a so juna, a mutunta juna?
Farko, kakka tsammani duk abin da ka gan yarinya a waje lokacin soyayya
Da tama.
za ka same ta haka. Zai wahala. 90% yadda kake suranta ta a waje, yadda kake son ta, jiki na rawa. To ranar farko kuna haɗuwa aka biya bukatan juna, a nan da an baka chalk an ce ka bata, nan ne za ka yi magana farko saduwa.
To.
Abin da zai cece ka nan wurin kuma hankuri da ne Allah ne hada ku, kuma kamar da wannan auren neman kusanci ga Allah ne.
Ƙwarai.
Amma ba haka ba, ranar farko in bai mama za ka iya saka yadda kake suranta ta a waje, ranar ta shigo aka biya bukatan juna, shi ka gan abun ba haka kake samani ba. To abin da ya sa aure ya zama dawama shine hankuri.
Ƙwarai.
Hankuri farko, don wata shi bayan kun hadu za ga wasu aibin da da an ɓoye ma, kuma ko yadda kake tsammanin ta ba haka take ba. Wata kuma ta same ka, Allah ya kaddara mata jikin ɗoyi take, Allah ya kaddara duk in ta kusa da kai ba za ka gani wani da ba kusa kuke ba.
Ko shi mijin shi yana ɗauki.
Eh, ko shi mijin kuma wari ke yi, amma lokacin zai fefesa turare ya maka wani abin na sutura, amma daga bayan ya zo kwana biyu shi ya gan kwandara ma zai shiga fasonsa.
Amma in za ka zo lokacin da ake zuwa hira fesa turare.
Mashirici ne, baya wanka, baya aswaki, zai kwana uku baya wanka.
Subhanallah.
Ko ka samu wata dama kana zuwa zance tana da fanci, amma ta zo ranar ɗaya an yi wanka shi ka gani kuma ita ma an mata ta shiga daki ba za ka iya ba, bata da kirki. To wannan abubuwan za ka gan shi hilal sati ɗayan. Abin da zai sa ci gaba da auren shine hankuri, kuma cewa wurin fa ibada ne.
Ƙwarai.
Amma ba ka za ka yi barna.
Ƙwarai.
Yadda kake tsammanin ba haka duka za ka same shi lokacin haduwan farko.
Ƙwarai.
To farko kamar da auren ibada ne, yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce da sahabansa cewa mutum ya da iyalinsa yana da lada.
Ƙwarai.
Suka ce a ya Rasulullah, mutum da ya zo sha'awansa ya samu lada? Ya ce a wannan sha'awan da ya biya bukatansa a wajen mazinaciya za a rubuta laifi ko za a rubuta? Ce akwai laifi. Ce haka ne, za a samu lada. Shi mu ce hankuri yayin da ya gan abubuwan da ransa baya so.
Ƙwarai.
Shi da abu ɗaya ne zai yi ita ka aure ta ba ta son namiji, tana da cuta, ba ta son namiji, ke kuma mabukaci ne. To sannan sai a san yadda za a yi. Ko kuwa mijin an za a same shi anin ne, ba iya biya buƙatar mace, an yi hankura sati ɗaya sati ba iya komai, sannan a doki mataki a kai. In mai nemo magani ko arabu, ko kuma akwai cutar mata da yawa wanda kuma mace bayan an daura wurin za a gane cewa ba ta son namiji, kuma namiji ba iya saduwa da ita. Waɗannan malamai sun tsara yadda za a yi maganin abubuwa, amma bisa basira, kuma a suturce juna, kafita na yadawa. Kuma wani kuma yadda kake saman zaka same ta ma fiye da haka zaka same ta. Zaka same ta mai hankuri, mai kyau, mai iya kula da namiji. Nan ne zaka ka gode ma Allah. Allah ne zabo ma ba da kokarinsa ba ne. Saboda ka farkon zama auren kun hadu, waɗannan addu'o'in da muka ce a yi bayan an yi sallah an yi addu'o'i, to hankuri zama kashin bayan tafiya. Shi sa Allah ce inna ma yuwaffa sabir na ajrahum bi ghairi hisab. Hankuri sakamakon sa bashi da ma'auni.
Ƙwarai.
Kuma an zo a zauna, to dole ne a saba ma juna.
Ƙwarai.
Shi an kara hankuri da juna, shi an abin na juna, amma kar a ɓoye juna wasu aibin da haduwan zai zo an gane ba zai yi ba. Inda akwai su cutuka a fada. Yanzu yarin ya tana da jini ko tana da masu jini ko ya taba ya kai hauka, to ya kamata a gaya mijin farko a daura wurin. Amma an daura aure kwana biyu kwana uku, Ana mangana tana kallon bongo. Miji ya rasa yadda zai yi. Sannan a ce ai dama akwai ginnun da yake wasa. Me yasa ba a gaya masa ba? To irin duk waɗannan a fayyace ma miji kafin a haɗu. Haka ne shi ma mijin kara doko an je an daura wurin an zo kuma an tadda shi duk abin da ake tsammani ba shi ke da shi ba. Abin da zai ci ma babu, wawa ne, ba shi da hankali. To kara gina abu akan abin da za a yi nadama da juna. A fayyace juna shi da abin da ba darura ba na faɗe shi. To in aka samu juna haka aka ankura shi a ci gaba, shi dai abin da ba zai yiwu ba ne. Namiji ga shi dai namiji amma ba ya biya buƙata, mace ce kuma ba buƙatar namiji, kuma abin da aka samu juna ba haka yake ba ne. To wannan za a iya soke ma juna a soke, amma abin da kara don nan shi da ku tosa ma juna, ku yi kaunan juna, ku yi ankuri da juna, shi gan soyayya shigo da tosayawa. Kuma na biyu, zamana namiji ka yarda wannan matan baiwa Allah ne. Ka ɗauko wasiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan matan fa fiyayyen a cikin ku shine fiyayyen wanda yake ankuri da iyali. Ni ne fiyayyen a cikin ku.
Khairukum khairukum li ahli.
Khairukum ahli. Saboda haka wanda yake da hankuri da sabur da iyali fiyayye na cikin mujtama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasici hajjatul wada. To hararo waɗannan shi hankuri cewa yar wanka ne a cikin musulunci, a tosaya mata. Ita kuma sha giya kunnin ta lana wahawiya ce, maukaciya ce, barauniya ce, tana lallaba jihun miji, mai son duniya ce. A nuna mata wani halin ba daidai ba ne. Yanzu duk nauyi ya koma kanka. Kuma ka nemo iyaye wasu halayen da ka gan bai dace ba su taimake ka. To sha samu zaman lafiya. A faru zaman lafiya shine zai fara zaman lafiya kafin ku san ku saba da juna. Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Akramakumullah. Akramakumullah, daga cikin abubuwan da kuka yi abin nuni a kai shine mata da miji su rinka kiyaye abin ga sirrukan juna, ba wai su rinka yada sirrin juna. To malam, akwai wasu daga cikin mazaje ko mataye, duk abin da ke faruwa tsakanin su da mazajensu ko matayensu, idan sun hito majalisa sai ku suna yi ta faɗi abubuwan da bai ma kamata ba akan wannan. Wani irin tuna?
Matasa suke da wannan kullum, da wasu ma magidantan.
Hadda matan malam.
Eh to ai shi sa wata ta yi wannan gangancin, ta faɗa ma kawayenta yadda miji ke biyan buƙata. Yanzu an tura ta an jan aure shi.
Kenan ta huta.
Me ta huta, ta cutu dai.
Shi ne.
Eh, ta cutu dai. Saboda mata yanzu fitinannu ne.
Ƙwarai.
Tun da kin fito kin faɗa mijinki ba na wajen saduwa da mace, shi an san yadda aka yi aka kau da kai, shi aka je aka aure ta.
Ko
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata namiji saki da matansa, yi mace ta saki da mijinta, miji kuma saki da matansa, su saki su ji daɗi, daga baya fita ana faɗa. Wannan mata suna yin sun zama ɗan su, shi sun ga koro wannan bayanan.
Ƙwarai.
Haka ne maza. Wannan kuma ba daidai ba ne.
Ƙwarai.
Wannan ba daidai ba ne. Saboda yanzu fitinan da ake ciki, in ka wasafa matanka cewa ta iya kwanciya, wani abokinka sai kwato ma ɓoye hanyar da zai neme ta.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba za ka sani ba, ba za ka sani ba.
Ƙwarai.
Yanzu mace tana cewa abokin mijinta ya neme ta, kuma ta ce kara gaya ma mijin.
Ƙwarai.
Ina fama ni ake gaya wannan abokin mijin shi ya zaga yana neman ta da wani lamba daban.
Subhanallah. Ba ta haɗa miji abokin ya sani ba.
Eh, ba tare da miji ya sani ba.
Subhanallah.
Da irin wannan surutai ne, da irin wannan surutai ne ta yi wannan.
Gaskiya.
Saboda abin da shari'a hana ka hannu, kar sake yin sa, shine daidai.
Ƙwarai.
Na'am.
To Allah dai ya taimaka. Karamakum Allah, ana nuna mana kusan lokacin mu yayi, da Allah za mu dakata a nan insha Allah, sai zama na gaba inda za ku ci gaba da ka mana bayanai akan zamantakewan aure da kuma nasihu ko faɗakarwa zuwa ga 'yan mata ko matan aure da sauransu.
Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa kanka muku da alkhairi akan wannan bayanin da kuke, akramakumullah. Ai uwa wanda ke kallon ma daidai wannan lokaci, lokaci kuma yayi wanda za mu ƙara wannan shiri. Za mu haɗu da ku a cikin darasi na gaba, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi dangane da bayanan da yake mana da tunatarwa. Mu haɗu a darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.